أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na gidan zaki da ke wannan gari na Amarawa a ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris, miladiya ta Nabi Isa ɗan Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2024. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul An-Nisa. A jiya mun tsaya da tafsiri a aya ta 32, yau za mu tashi aya ta 33, faɗin Allah wali kullin ja'alna mawaliya.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Na'am.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
To Allah ya ce wali kullin ja'alna mawaliya. Kowane ɗaya daga cikin waɗanda suke barin wannan rayuwa ta duniya su ta san rayuwar lahira, mun sa masa khalifofi wayanda za su gade dukiyarsa. Mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga abin da mahaifa biyu suka bari na dukiya da sauran ƴan uwa, ma'ana su ne makusanta. Kowanne yana da waɗanda za su gade abin da ya bari na dukiya daga abin da wato ainihin iyaye ko kuma makusanta sun ka bari. Waɗannan masu gado su ne ‘ya'ya da ainihin wato makusanta. Sai Allah ya ce wallazi aqadat aymanukum, waɗannan da rance-rancen ku sun ka kullu na wato sasantawa tsakaninku da su ku zamanto ‘yan uwa, ko ƙulla yarjejeniya tsakaninku da su ta ‘yan uwantaka, to fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabansu.
Wannan wata al'ada ce da ta gudana a lokacin jahiliya da kuma farkon musulunci. Masu tafsiri suke ke cewa kana rajul fil jahiliya yu'aqidu ar-rajula. A lokacin jahiliya mutum zai iya kulle yarjejeniya ta ƴan uwantaka tsakanin shi da wani. Fa yaqulu, cikin wannan yarjejeniyar zai ce dami damuka wa hadmi hadmuka wa sa'ari sa'ruka wa harbi harbuka wa silmi silmuka wa tarithuni wa arithuka wa tatlubu bi wa atlubu bika wa tu'qalu anni wa aqilu anka fa yakunu lil halif as-sudus min mirathil halif. Wato ga yadda ake wannan yarjejeniya, mutum ne zai haɗu da wani mutum ya ga akwai fahimtar juna tsakanin shi da shi, sai ga ya kamata a ce fahimtar nan ta ƙaru, ta zama ‘yan uwantaka. Sai a zauna a yi yarjejeniya, ya ce jini na jininka ne, mana in an taɓa jini na kama an taɓa naka jini, kai ma in an taɓa jininka kama an taɓa nau jini. Wa hadmi hadmuka, haka rugujewar wani arziki nawa rugujewar arzikinka ne. In arziki na ya samu matsala, to kai ma tattalin arzikinka ya samu matsala. Wa tha'ri tha'ruka, duk lokacin da nake neman wata ramuwa saboda an zalunce ni, kai ma za ka bi ni wajen neman wannan ramuwa ɗin. Wa harbi harbuk, duk lokacin da yake cikin haɗa da tashin hankali an kawo mini hari, kai ma kama an kawo ma wannan harin ne. Wa silmi silmuk, kuma in ina cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali, kai ma kana cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali. Wa turithni wa arithuk, kuma zaka gade ni, wa tarithuni wa arithuk, zaka gade ni, ni ma zan gade ka. Wa tatlubu bi wa atlubu bika, zan iya neman haƙƙi saboda kai, ni ma zaka iya neman haƙƙi saboda ni. Wa taqilu anni wa aqilu anka, sannan zan iya wato biyan diya a madadinka, kai ma zaka iya biyan diya a madadina. Wannan ita ce yarjejeniyar da ka'idodinta. Fa yakunu lil halifi sudus min mirathil halif, kuma inda ɗaya daga cikinsu zai mutu, to wanda an ka bari zai gadi 1/6 na dukiyar abokin wato ainihin yarjejeniyarsa. Haka abin yake a farkon wato a lokacin jahiliya har ya zo ya samu farkon musulunci. Muhajirun lokacin da suka zo Madina suka samu ansar, sai zamanto wanda ya hijira daga Makka da ake kira muhajirun yana gadon wanda ya samu a Madina wanda ake kira ansar, kuma dole sai yayi wannan gado, ko da ko ma'abuta zumunci za su rasa wannan gado, to shi kan ba zai rasa gadon ba. Me yasa ya samu wannan ƙarfi? Saboda a ƴan uwantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakaninsu. To amma Allah yana saukar da wali kullin ja'alna mawaliya, kowanne daga cikin ku mun sa masa masu gadonsa wayanda za su khalifance dukiyarsa saɓanin abokan yarjejeniya ta. To sai wannan aya ta shafe waccan al'ada ta take gudana lokacin jahiliya wadda ta zo ta samu farkon musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba ranar da an ce Makka da yaƙi, ya ce ma kana min halfin fil jahiliya fatamassaku bi. Duk wata yarjejeniya da aka kulla lokacin jahiliya ta ƴan uwantaka, ku riƙe ta daidai ne. Fa innahu lam yazidhu al-islamu illa shidda. Wannan ƴan uwantaka musulunci bai dada mata komai ba sai karfafawa. Sai ce wala tuhdithu halfan fil Islami, amma irin waccan yarjejeniyar da ake yi a wadda za ta kai zuwa ga cin gado a lokacin musulunci, kar ku fare ta, kar ku zo da ita. Sai Allah ya ce wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. Amma waɗanda kun ka kulla yarjejeniya tsakaninku har abin ya kai zuwa ga rantsuwa, to ku ba su rabonsu, ma'ana na taimako da tallafi da agazawa da nasiha, amma ban da gado. Lalle kuna nan ƴan uwan juna, lalle ku taimaka ma juna, ku tallafa ma juna, ku agaza ma juna, amma ba magana gado. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Lalle Allah yana leke akan dukkan komai.
Duk abin da ake yi ana yi ne bisa muraqaba ta Ubangiji madaukakin sarki, yana kule, yana gani, kuma yana ji, kuma zai hukunci akai. Allah ka ba mu ikon yin daidai domin kai mana hukunci kan abin da yake daidai. Na'am.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعن لكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Inna Allah.
إن الله كان عليا كبيرا.
Wannan aya ta zo domin ta rabe gardama tsakanin maza da mata, suwaye mafifita, kuma da wani dalili Allah ya fifita waɗanda an mafifita. Sannan kuma ta zo ta raba mana dangin mata, ta ce mata sun kasu kashi biyu, akwai nagari akwai masu taurin kai. Kuma ta nuna muna masu taurin kai ga hanyar da za a bi a magance wannan taurin kan a addinance kenan. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza suke kan tsaye da kulawa akan mata. Lafazin qawwamun an samo shi ne daga fi'ilin qawwama yuqawwimu taqwim. Taqwim shine masdarin shi. Ana cewa qama 'ala shay'i wa huwa qa'imun alayhi wa qawwamun alayhi. Lokacin da za a ce mutum ya tsayu akan wani abu, za a ce qama alaihi ko qawwama alaihi idza kana yar'ahu wa yahfazuhu wa yatawallahu bi inayatin wal muhafazati alayhi. A lokacin da ka tsaya ga wani abu kana kula shi, kana tsare shi domin kada ya lalace, kada ya samu matsala, to za a ce wato kai qawwamun ne akan wannan abu. Don haka za a yi cewa fa huwa qawwamun wa qayyamun wa qayyumun wa qayyimun, duk a larabci ana faɗin haka nan. To idan an ce qawwam, ya abin nan kamar yadda muka ce daga takawim ne, ma'ana tsayawa a kula da abu, a kuma shiryar da shi, a hana shi lalacewa da samun matsala. To ita wannan qawwama ɗin ana iya faɗarta ko da mulki ko ba mulki. Hasali ma innar riyasata tusamma qawwama idza kana ar-ra'isu yaqumu ala ra'iyati al-mar'usi wal muhafazati ala huquqihi wa wajibati. Koda akwai sarauta akwai mulki, idan babu kulawa, babu tsaro, babu ba masu haƙƙi haƙƙinsu, to wannan tsagaran mulki ne kadai, babu qawwama. Da haka lokacin da an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, daga irin wannan ma'ana ce, ma'ana mazaje su suke kan tsaye da wajen kula da mataye da kuma tallafa musu da agaza musu da hana su fadawa cikin kowace matsala. Wannan ita ce wazifar ɗa namiji dangane da mace. A Alhassan al-Basri yake cewa sanadiyar sauka wannan aya, ja'at imra'atun ila nabi sallallahu alaihi wasallam tashku anna zawjaha latamaha. Wata mace ce ta zo wajen manzon Allah tana koken wai mijinta ya mare ta, ta yi ma mijinta ba daidai ba, ya wanke ta da mari. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce alqisas, za a yi ramuwa ne tsakaninki da shi, za a zo da shi ke ma ki mare shi. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza suke kan tsaye wajen kulawa da mata in sun kai ba daidai ba, har in ta kama su buga su buga, kamar yadda Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Haka babu kisasi ga namijin da ya bugi mata ta a lokacin da yake tarbiyantar da ita da ladabtar da ita.
Sai dai wannan ba wai ya ba da daman mari ba ne, a fuskan mace tana da daraja, kamar yadda za mu ambata in mun ka zo wajen karatun wadribuhunna, ba a bugun fuska ko da kana ladabtar da ita ne. Don haka faraja bi ghairi kisasin, sai wannan matar ta koma gida ba tare da ta rama marinta ba. A Sharawi da ya zo a cikin tafsirin sai yana fassara wannan aya, sai ce akwai kuskuren da masu tafsiri suke yi wanda ya kamata mu faɗaka dangane da shi. Sai ce awwalu ma naltafitu ilaihi, abin da ya kamata mu kalla a tafsirin wannan aya tashin farko, anna ba'dahum lam yufassiru al-aya illa 'ala ar-rajul wa zawjatihi. Mafi yawancin malamai ba su fassara wannan aya sai abin da ya shahi mutum da mata tai. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai gaji an ce miji shi yake kan tsaye wajen kula da ba da tsaro da tallafi da ba da tsaro da tallafi ga matarsa. Kaga kenan wadda bata da mijin fa, sannan ƴaƴanka fa mata da yannanka da ƙannanka su ba su da wannan qawwama. Sai ce a alar ragami min annal ayata takallamat an mutlaqi rijalin wa mutlaqi nisa'i. Su fa ita ayan nan ba tana magana ba ne kadai dangane da mata da miji, tana magana ne dangane da maza baki ɗaya da kuma mata baki ɗaya. Duk inda maza suke to su ne suke kula da matan da a ƙarƙashin su, sawa'u matan su ne na aure ko yannan su ne ko kannan su ne, hatta ma da iyayensu. Dole ne su za su yi tsaye wajen kula da su da tallafa musu da taimaka musu da hana su fadawa cikin kowace matsala. Shine ma'anar ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kenan duniyar maza duniya ce mai tsaro ga duniyar mata, mai ba ta kulawa da tallahi da agazawa da taimakawa da hana shiga cikin matsala. Sai ce falaisatil ayatu maqsuratun 'ala ar-rajuli, falaisatil ayatu maqsuratan 'ala ar-rajuli wa zawjatihi. Ayar bata tsaya ma mata da miji kadai ba. Fal abu, uba da kake gani, qawwamun 'alal banat, ƴaƴansa mata lalle tsaitsayin daka wajen kula da su, ya taimaka musu, ya tallafa musu, ya hana su shiga kowane irin haɗari matuƙar da yana rayu. Wal akhu ala akhwati, shi ma wa ko ƙane lalle ya tsaye, wa namiji ya tsaye akan ƙannansa mata, ya kula da su, ya tallafa musu, ya agaza musu, ya hana su shiga kowace irin matsala. In ta kama a lalabtar da su, lalle ya lalabtar da su. Walinafham awwalan, Imam Sha'rawi ya ce wannan tafsiri da muka yi ma wannan aya shi ya kamata mu fara sani. Yace fa inna ma'anal aya, abin da ma'anar wannan aya, annar rijala yaqumuna ala shu'unin nisa, maza gaba ɗai lalle su tashi tsaye su wato kula da mata. Wani shani wanda yake da alaka da mace, lalle a samu ɗa namiji mai da wanda yake da alaka da ita ya shiga gaba. In na haƙƙi ne sai ya karɓo mata haƙƙinta, in na kula ne ya kula da ita, in wani abu ne na ci gaban rayuwarta lalle ya samo mata shi. Bil hibzi, ya bata tsaro, wa ri'aya, ya bata kula, wal himaya, ya bata wato ainihin a shi ma ɗin tsaro ne. Fa yaqumul aba'u ala ri'ayati banatihim, lalle dukkan iyaye su tashi tsaye wajen kula da ƴaƴansu mata da suka haifa. Wal muhafazatu ala anfusihinna, lalle su tabbatar da sun kiyaye kawunansu. Ƴaƴanka mata da Allah ya baka ɗaya ko biyu ko uku ko fiye da haka, lalle ka zamo namiji mai tsaro, mai kula, mai tallafa ma waɗannan ƴaƴan mata. Bin nazafa, ka kula da tsaftarsu, lalle kada su zamanto ƙazamai, saboda ƙazamta ba ta da muhalli a addini. Kuma macen da ta zamo ƙazama za ta zamo abin ƙyama wajen mazaje. Shi yasa ma ya ce annabi ya ce annazafatu minal iman, ka kula da ƴaƴanka maza mata kai suna da tsafta, saboda asalin kula da ƴaƴa mata gina al'umma ne. Domin kowace mace idan aka kula da ita to za ta haifar da gida, gidajen nan za su haifar da unguwanni kyakkyawa, unguwannin nan za su haifar da garuruwa, kaga al'umma ta yi kyau. Ana fahimta ko? Don haka a kula da tsaftarta, wata hali abubuwan da take buƙata na ƙawa, inda hali A sayo a bata tun tana ƙarama, saboda ƙawa wajen ƴa mace cikin jinin jikinta take. Allah yake cewa fa man yunashau fil hilyati wa fil khisami ghayru mubin. Wato su asalan mata an yi su cikin ƙawa, kullum suna tare da abin da ake kira ƙawa. Shi yasa tun tana jaririya, ran da ta zo duniya zaka ga ana ƙoƙarin makala mata abin da aka gudan kunne. Tana shigowa duniya zaka ga an hure mata kunne, an dallawa mata abin da yake kawa, an shafa kwalli, an yi tambo, an yi mi, an yi mi, saboda aslan cikin wannan kawar Ubangiji ya halicce su. Kaga lalle akwai buƙatar kai ubanta ka kula da ita wajen kawo mata wannan kawar da ba ta iya rabuwa da ita. Don in ba kai hakan ba, in ta girma tana buƙatar kawar bata samu ba, za ta samu wanda zai kawo mata, kuma akwai dalilin da yasa ya kawo mata, kamar yadda za mu ambata a nan gaba. Wa rusumul dhafri, haka kuma abin da ya shahi kuɗin kitso, akwai buƙatar ƴaƴanka mata lokaci bayan lokaci in sun ka tambaye ka kuɗin kitso ɗin ka ba su. In ma lokacin yayi ba su yi kitson ba, ka ce ya kamata a yi kitso. A da mun sani duk wata ana maimaita kitso, amma yanzu ha kwana nawa aka yi kitso? Yanzu in maka ya ne duk sati sai sun ce ba kitso. Almuhimmu dai a lura da shi, abu ne mai asali cikin addinin musulunci. Haka kuma abin da ya shahi ababen tsafta din, kama tun daga wato sabulun wanka, oman da ake wanki da shi, da sauran ababen da ake tafiyar da datti ko dauɗa, lalle ka yi ƙoƙarin kawo ma 'ya'yanka mata. Duk yana cikin abin da Allah ya ɗora ma cikin faɗinsa, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Haka abin da ya shahi ɗaukar nauyin karatu, inda ake biyan kuɗin sati ko inda ake biyan kuɗin tam, kar ka yadda yakka ta tsaya saboda ba a biya mata ba, yi ƙoƙari ka biya mata. Haka kuma tufafi game da al'ada, wato abin nan gwargwadon al'adam, duk abin da al'ada ta ce a yi na tufafi ka yi mai 'ya'yanka, musamman a lokacin sallah in dai akwai hali, yi iya ƙoƙarinka wajen gwangwaje 'ya'yanka mata da abin da warinsu ke sawa, su ma su murji wari, kada a murje su. Wannan duk yana cikin ƙawwama. Kada ka yi wa musu kunci a cikin zuciya, ga ka kana da amma ka ƙi yi musu abin da ya dace. Idan ba yi anniya ba, za su je wani ya yi musu. Haka abin da ya shahi anko ko inifar, an fahimta ko ba? Wannan ba dole ba ne ta, amma ya kamata ka kalli yanayin da muke ciki. Zai yi a ce yakka tana da ƙawaye guda 10 ko 20, biki mai mahimmanci ya kama a cikinsu, dukkan goman nan sun yi wannan ankon, sai ita kaɗai ba ta yi ba. Idan baka yi mata ba, za ka sa ta cikin kunci. Idan aka samu wani irin shi a nan gaba, can nemi ka yi mata baka yi mata ba, za ta shiga wani kunci. Idan aka koma samun wani irin shi a nan gaba, can ne ba baka yi mata ba, wannan kuncin za ta kai ƙarshen shi, domin za ta nema ma kanta mafita. Lalle za ta samu mai mata. Dalilin me yasa zai mata? Ai an san dalilin ko? Idan yayi mata, yayi mata dan Allah ne? A'a, akwai manuwar da ta sa yayi mata, kuma wannan manuwar za ta zamo mai batawa da dukkan abin da ka daɗe kana yi na kyakkyawar tarbiyya zuwa ga yarka. Don haka dole a kula, a lura da abin da asalin shi ba dole ba ne, amma yana iya bata abin da dole. Al'umuru wato ana abin tuqaddaru a bi qadariha, abubuwa ana kwatanta su ne. Kada ka ce a ai wannan ankon bid'a ne, ai mummunan al'ada ce, ai ba mu san shi ba. A ana lura da zamani da yanayi kahin a yi magana a kan mafi yawancin matsalolin da suke zo mu na sababbi. Allah ya sa mu fahimta. Haka kuma ta ɓangaren ɗabi'o'i, ka lura da ɗabi'o'in ‘ya'yanka mata, ka aza su a kan ɗabi'o'i kyawawa, kamar ka koya musu haƙuri, saboda mi wato za su iya samun canjin rayuwa a nan gaba, su bar gidanka su je su samu sabbin mutane wanda in babu haƙuri lalle za ta dawo ma, ba za ka so ko haka ba, ka aurar da yariya kuma ta sake dawo ma. Amma idan ka koya mata haƙuri, ka koya mata babban tubali na zama a gidan miji, na zama tare da kowace al'umma da za ta samu kanta tare da ita. Haka ka koya mata kyauta da abin da Allah ya hore mata. Duk abin da Allah ya hore mata, al'umma suna buƙatar wannan abin, kama tun daga dukiya, ilimi, kyawawan ɗabi'o'i, wato ta yi ƙoƙari ta zamanto mai kyauta.
Duk mutumin da yake alkhairi a cikin al'umma, musamman na dukiya, wannan al'umma za ta so shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye siffanta shi da kyauta, bai san ruwa bukun bai iya ruwa ba. To ka koya ma ƴarka mace ɗabi'a ta kyauta. Haka ka koya mata ɗabi'a ta kamun kai, abin da ake kira iffa. Duk abin da ba nata ba, kada wato ta sa rai zuwa ga wannan abin. Duk abin da shari'a ta haramta mata shi, to kada ta sa rai zuwa ga wannan abin. Ta zamo mai kamun kai, ta zamo cikin waɗanda ake nisawawa lalle wanci tana da kamun kai. Haka kuma wato ta zamo mai karanta magana. In ta zamo mai yawan surutu ne, ka karantar da ita yawan surutu baya da kyau, domin duk lokacin da kake yawan surutu, lalle zaka iya kwadawa cikin kurakurai, har ki zo a riƙa yi miki abin da suke kira turkewa. Da kuma wato takaita kawaici, in ta zamo shushushu ba ta magana, shi ma ai aibi ne. Annutqu zainun wasukutu salamatun, fa idza nataqta fala takun mikthara. Ai yin magana kawaci, yin shu kuma kukuta ne. In za mana kar ayi da yawa. Don haka ana buƙatar yin magana lokacin da abin magana ya kama ɗin, ba koyaushe ake buƙatar kawaici ba, kamar yadda yawan surutu shi ma abin zargi ne. Haka kuma dole ka hana ta daga miyagun ɗabi'o'i, kamar irin fita ta tabarruji, wato fita ba kimci. Ta hita, in za ta hita, hita hita cikin kammalallen hita, a ganta a ga yar tarbiyya ce, ba wai ta hita a lokacin da tana mai bayyana ƙawarta ba, kuma ga ta baliga. Kamar yadda wasu uwayen suna kallon ƴaƴansu suna fita, amma wani yanki na al'aurar su ga hili. Mace ce zaka ga ta fita, amma duk abin da a ƙawarta wadda Allah ya mata ta tsoka, da ma wadda ta yi ma kanta ta tufafi da laƙe-laƙe, duk ana gani. Ina hijabi wadda shari'a ta tanada bata sa ba, kuma ba wanda ya isa mata magana, saboda ta fito gaban uwarta, gaban ubanta, ba su yi mata magana ba. Allah ya sauke. Yanzu yariyar da ta fito da gyale, don girman Allah, ta ruhi gabanta, ta ruhi bayanta. Idan wani takadari dan uwanta ya haɗu da ita a daidai lokacin da take saye da gyale, sai ya taɓa ta, me zaka ce? Ita ta ba da dama a taɓa ta. Inda tana cikin hijabinta wanda shari'a ta zo da shi, ba wanda ya isa ya je ya taɓe ta, balma wannan hijabin kariya ne gare ta. Amma ta zo da gyale, wai abin da yasa suke sa gyalan saboda a nuna style na ɗinki. In an sa hijabi, wannan hijabin zai ruhe kalar ɗinkin da sun kasa. Don haka ku su ko sun yi wannan kalar ɗinkin ne domin a gani. Ya bulla gaza, abin da baki gane ba, duk waɗanda za su yaba ki a lokacin da ki bayyana adonki, to ba mutanen kirki ba ne. Mutane ne masu son su kai ga mutuncinki. Mutane ne kuma waɗanda in sun tashi neman matansu na aure, waɗanda za su haihuwa musu ƴaƴa, wallahi ba za su neme ki ba. Da sun san ki ƴar iska, to su za su ba da labarin ƴar iska kike. Inda iyayen waɗannan samarin za su ce, wani za mu haɗa ka da wancan, sai ce ka ni gaskiya ban son ta. Me ce ke mama, sai a hankali wannan yariya, kuma shi ya mayar da ita sai a hankali. Don haka ki zamo mai kamun kai, ki zamo mai natsuwa a cikin al'ummarki, mai fita cikin sutura wadda ta dace. Haka kuma yana daga cikin kula da 'ya'yanku mata, ku koya musu neman arzikin Allah Maɗaukakin sarki wanda ya dace da irinsu, kamar irin tela, irin kitso, irin ɗarmalalle, zanen siffa, duk waɗannan da sake-sake, duk waɗannan sana'o'i ne wanda mata suna yin su a cikin gidajensu, kuma al'umma suna ƙaruwa da irin waɗannan sana'o'i. Don haka ka budurwa, kakka bari ta zauna daga makaranta sai makaranta, a'a, koya mata wani abu wanda za ta iya taimaka ma kanta da kanta, ba wai kullum ta saki baki sai miji ya ɗauka ya bata ba. Akwai waɗanda ba su iya sana'a ba, ga su a gidajensu, Allah ya jarabe su da samun ƴaƴa, kuma ƴaƴan nan ga su ƴan ƙanana da cin kuɗi, sai ta rasa mi za ta yi. Akwai wata mace tana zaune, irin mai sai da ice cream ɗin nan, sai danna wannan ƙararrawar tashi, sai ta kama ɗanta ta sa mai hannu a cikin kunne. Yaron bai san dalili ba, yana iya ƙoƙari ne sai ya fisge kai ne, amma ita ko ta ƙiya, sai da wannan mai ice cream ɗin ya wuce sannan ta cire mai hannuwa. Wadda tare da ta ce, wai bisa kika mai haka? Ta ce, ba ni da kusisi, yanzu in ya ji waccan busar da aka ta ice cream ya kama min kuka, sai na ɗauka na bashi. To ya ke hajiya, inda kina da sana'ar da kike samo taro da kwabo, da Allah kina fara cikin wannan tarko. Sau da dama wasu daga cikin su za su samu baƙi Waɗanda suke jin nauyinsu, amma sai kaga ta duba sama ta duba ƙasa, babu abin da za ta ba baƙuwar. Ga su kuma da karamci irin nasu, da wahala nasu ya je wajensu ba su ɗauka su kama shi ba, irin mu suke ba. Naka zai iya zuwa wurinka kana daɗin, amma wallahi sai ka hana mu. Su kan in dai nasu ya zo wurinsu suna da, to sai sun ɗauka sun bayar, ko ɗan tanka, ko turaren wuta, ko ƴan kunne, ko kuma kuɗin. To in kina da sana'ar da an ka koya miki a gida, to lalle za ki dace. Allah ya sa mu gane. Haka kuma lalle ta yauhinta daga dukkan wata ɗabi'a wadda take muguwa, kamar irin saurin hushi. Akwai matan da wato tun suna gidajensu sun saba magance matsalarsu da hushi. Ita da an taɓa ta, abin da za ta nuna cewa an taɓa ta shine ta ɗaure fuskarta. Uwarta ta dube ta ta ce, "Wance lahiya, mi an kai miki?" "To ai ni kaza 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 kaza." Uwarki tana iya daure miki wannan, amma inda zaki ƙarƙashin mijinki da sauran waɗanda zaki rayuwa tare da su, lalle ba za su iya ɗaukan miki wannan ba. Da haka koya ma yarka yadda wato ake wato iyar da koke. Kina cikin matsala, eh, ki zaunar da wanda ya sababa miki wannan matsala, ki karanta mai ai miki ba daidai ba, in ma ba ki iya yahiwa, amma abin da an kaso duk lokacin da aka taba ka aka yi maka ba daidai ba, ka yahi. Allah ya ce, "Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum." Ku riƙa yahiwa kuna kau da kai, ai kuma kuna ma Allah ba daidai ba, me yasa ba kuna son Allah yahi muku ba? Haka kuma wato ainihin a nisantar da ita daga maganganu na batsa, maganganun banza ko miyagun maganganu ko abin da ake kira kaihin baki. Duk lokacin da ta buɗe baki to maganar banza za ta waɗi, to sai a yi mata wa'azi, a yi mata ba daidai ba, a yi mata abin da yake daidai, a nuna mata waɗannan abubuwa ba daidai ba ne. Akwai wata yarinya take cewa marabinta da ta faɗi kalmar kambu, kun sa ai kambu ko? Wato an takaita zagi ne za a yi sai an kai kambu. Ta ce wallahi hatta mance, kuma duk wani ya faɗi wannan kalmar sai hankalinta ya tashi. Aka ce me a dalili? Ta ce tun tana ƙarama sai babanta ya iza ta ta ɗebo mai ruwa daga tulu, to tana kamo tulun sai tulun ya mangale, sai ta ce kambu. Daga nan ubanta ya dalla mata wata irin harara, ta ce sai da ɗan kan gabanta ya faɗi, tun sannan bata sake maimaita wannan kalmar ba. Ashe kaga ƙyale su da miyagun kalmomi a cikin gida, wato sai su tashi da wannan kalmomin har girman su. Da haka duk lokacin da yarinya ko ma yaro yayi irin waɗannan kalmomi to sai a tsawatar da shi. Haka kuma yawan yawo, akwai waɗanda ana kiransu tunkiya uwar tambele, ita in ta fita ta fita. Ya kamata koyo shi ka riƙa tambaya ina yakka, ina ta je, wurin mi ta je. Wata in ta hita tun da safiya, musamman lokacin da ba a karatu, ita ta dawowa sai dare. Uwa kun ba ta son ta takura mata, da ta ce mata daga ina kike, ta ce daga gidan ƙawata nike wance, shikenan. Abinda dai za ta cewa ke dai ki hattara, kar ubanki ya zo bai iske ki ba. To ke ga baki taimaka ma uban ba. Mafi yawancin uwaye mata ba ku taimaka ma iyaye maza wajen tarbiyyar 'ya'ya mata, wallahi ba ku taimakawa. Wani bawan Allah sai da an ka zaunar da shi. Kun san dalili? Zuwa yi gida ne sai mata ta take faɗa mai, ya dawo daga makaranta wurin karantar da ɗalibai, take ce mai wasu gayu sun zo tambayar wanci, nice musu ba ta nan, sun ka sake sallamawa, nice musu ba ta nan, sun ka sake sallamawa, nice shi in tana nan ɓoye muku ita zan yi. Sai da juwa ta kama shi saboda wannan magana. Kun san dalili? Wai in tana nan ɓoye muku ita zan kenan, inda tana nan za ta fitar da ita ta tai inda suke. Alhali me alaka tsakaninsu da ita? In dai uwa tana iya tura yarta wajen wasu gayu, ta ina uwa? Ta taimaka ma? Bata taimaka ba. To sai da an ka kama shi saboda ƙarhi da nauyin wannan magana. Ce ashe ni ina can ina wato surutu wajen mutane su gyara, ke baki san komi ba, kina son lalata mini ya. Allah ya sa mu gane. A haka kuma a karantar da su ingantatta aƙida, su yi riko da addininsu, su nisanci miyagun ɗabi'o, miyagun aƙidodi, su yi riko da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su nisanci bid'a, abin da yayi karamci a cikin ƴaƴa namu musamman mata. Da wahala kaga yarinya ta ce ai wannan aiki bid'a ne, ko wannan aiki ya saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In an ka samu yarinya ta faɗi irin wannan kalma, wallahi sai kaga an kalle ta. To me yasa? Ta kai shekara 18, 19, 20, bata ma san waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, illa dai kawai ta ji ana faɗi.
Laihin waye? Kaga laihin mu ne mu iyaye. Haka kuma wato ainihin da nisantar bid'a a wajen ibada, wannan kenan. Haka dangane da mazaje waɗanda muka ce aya bata takaita a kansu ba, kamar yadda mafi yawancin masu tafsiri suke fassarawa, su ma lalle mazaje su yi tsaye wajen kula da matattakinsu, su kiyaye su, su tallafa musu, su kula da su, su ba su tsaro. Ina za su? Tambaya ce mai muhimmanci. Zan je kaza, ina za ki? Musamman matan yanzu suna buƙata zuwa ga wannan, domin matan da su suke tambayan mazajensu in za su fita. Ina son in hita, kaga neman izini ta kai. Sai a tambayi ta ina zaki, sai ta ce wuri kaza, wurin gaisuwar rasuwa ko ganin rashin lafiya ko ganin biki da abin da ya kama da wannan. Sai kaga ya daga kai sama ya ce ina zuwa. Sai ta sake tambaya, haka dai za ta bibiya sai an bata dama. Amma na yanzu ina suna da cikakken iko, kuma kana da abin hawa, abin da suke ce ma da Allah in ka tashi biya da ni. Ko ba su wani hakan, in ka tashi biya da ni. Kuma Allah sai ka ce ina za ka? Zan ce wani wuri ina da MBA, ba ta ma faɗa ma ina za ta. Haka suke a yanzu. Allah Ubangiji ya sauke. Don haka ya kamata ila aina tadhhab, ina za ta, ka tambaye ta wannan tambaya, mata tadhhab, yaushe za ta. Don akwai masu dubara, wai ta tambaye ka yau zan hita, bata hita ba, gobe bata hita ba, jibi sai ka zo ka iske bata nan. Da ka tambaye ta ya an kai na zo ban same ki ba, in kana cikin masu kulawa sai ta ce to shekaran jiya ba na ce ma ina da hita ba, sai ni baki ban hita ba, jiya kuma wance ta aihu ban hita ba, shi yasa kaga har da bashin ta hitar akwai. Don dalili ke ce za ki hita, na ce miki tau baki hita ba, to shikenan ba magana wannan izini, sai kuma wani sabo. Sannan kuma a tambaita akan mi za ta je, kabu kabu za ta hau? In kana cikin wayanda sun ka amince mata ka ta riƙa hawan kabu kabu, kaga babu laifi. Amma mai kishi kam bai yarda da mata ce ta hau kabu kabu ba, mai tsananin kishi. Amma dai akwai lalura. Sai dai wasu ba lalura ke sa matan su hau kabu kabu ba, rashin wato kiyaye haƙƙin matan ne da rashin kishinsu. Mutum ne zaka yi yana da abin hawa fiye da uku, amma kuma matarsa duk inda za ta kabu kabu take hawa. To kaga Allah ya muna rangwame, akwai agwagwa da buje. Shi ma ya kamata ka lura da wannan, bisa mi za ta, kuma tare da wa za ta. Ita ma wannan tambayar, su waye abokan tahiyarta, tare da waye, wance da wance da wance, matan wani, wace alaka yake tsakaninku? Saboda akwai matan banza, kana iya ƙoƙarin ka wajen tarbiyyantar da naka iyalin, amma su mazajen su ba su lura da su. Don haka duk tarbiyyar da kai kaman kana gini ne, wa'in suna ruguzawa. Don haka ya kamata a ce wato kayi tambaya, kana sautin kana kawo muna. Sannan kuma yaushe za ta dawo, wa mata tarji, yaushe za ta dawo, ta sa lokacin dawowa. Zan dawo bayan sallar magariba, ban yadda ba, bayan sallar la'asar zaki dawo. Kuma ka tabbatar lalle ta dawo din. Su waye abokanta? Wannan tambaya ce mai muhimmanci kuma tana buƙatar ansa. Don haka ka yi tsaye ka gano abokan matanka. Duk wadda ta shigo gidan a matsayin abikiyarta wadda baka yadda da ita baka raba wannan abutat, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki. Akwai matan da suke yan lesbian ne, yan maɗigo ne. In baka tsaya ba kana bincika, wallahi sai matarka ta zamo yan maɗigo sanadiyar su, saboda suna iya haɗa matarka da matayen alhazzai waɗanda wannan bagar ɗabi'a ita ce ɗabi'ar su, kuma su riƙa kawo mata manya-manyan kuɗin da kai baka iya bata. Don haka a riƙa tambaya su waye abokan matarka, ka san su. Sannan wace sana'a take yi, domin akwai sana'ar lalace tana nan wadda mata suke yi, wadda matarka in dai za ta yi wannan sana'a to sai za ta zamo lalatatta. Duk wata kalimar batsa sai ta iya faɗin ta, sana'a sai sana'a ta kunsanta. Irin waɗannan sana'o'in bai kamata a yi su ba.
Sannan tare da wa take wannan sana'a, ko sana'a ƙwarai ce, su waye abokan sana'arta? Duk waɗannan tambayoyi ya kamata kowane namiji ya yi tsaye dangane da mata te kuma ya samu amsar su. Kuma abin ba abin da za a farawa ba ne a bari, a'a, ibada ce kula da matarka, inji Allah, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ita ko ibada ana yi ne har ranar mutuwa, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sannan kuma ka tabbatar da zamanta a gida. Abinda asali ga mace ta zauna a gidanta, fita kuma wato wani abu ne wanda ke faɗowa. Yayin da matan zamani kuma ita ce asali, zaman gida faɗowa yake yi. Sai ta tsaya ta yi nazari, babu inda za ta, sai ta ci to yau bari in zauna in yi wanki ko kuma in huta. Amma in dai akwai abin hita, to tun da sai ake tsarawa. Shi yasa hatta da hitar da bata da dalili sai an yi ta. Sai ka ji ta ce ma wato kishiyar ɗan kishiyar kanan abikiyar me shi zai aure, kuma da ita za a biki. Kullum tana da wurin zuwa. Shi yasa nake cewa matan da ba su kulli a da, su an matsayin masu kulli a yanzu. Ina ganin dattawa za su gaskata ni dangane da wannan. Domin matar da ka kulli a da sai ta yi wata 3 bata ga waje ba, wata wata 4, wata 5, wallahi bata hito waje ba. In za a hito sai cikin dare, kuma da ganin ta kaga mata aure, ba ko wani dogon hijabi gare ta ba irin wannan wanda shari'a ta zo da shi, a tamface, amma haka za ta ɗaura zane guda ta lulluɓe da zane guda, kowa bai ganin ta har ta je ta dawo, kun ba a fitar sai cikin dare. To yanzu wadda za ta iya sati guda a cikin gida ba ta yi ta ba, wallahi ita mace kulli sati guda. Ga su nan wasu matan har da majalisa gare su a waje, ban san kuna ana samu ba, mata da majalisa wallahi. Wasu sun iya ƙoƙarin su, mazan sun iya ƙoƙarin su, amma ina an hi ƙarfi ne, babu abin da zai yi. Yayi ƙara, yayi ƙara har ya gaji. Ƙarshe ma ya kai ya faɗa mahaifa ne sun ce kai da Allah ƙyale shi, ita ɗaya ta ai zamani na kaga ta samu ɗan gidi wajen manya. Sannan kuma ya hana ta daga cakuɗa tsakaninta da wasu maza waɗanda an manisanta gare ta, ba janabai su cakuɗa wuri ɗaya kamar yadda ake yi a mafi yawancin gidajen bikinmu. Mafi yawancin gidajen biki yau in ka zo wallahi sai ka yi mamaki, ba ka mamanta wace ce mata aure, wace ce bazawara, wace ce budurwa, bal ma wace ce mata ahli sunna. Matan liman in ba ya anniya ba sai ka rasa bambanta ta da mata waɗanda muke kira 'yan gargajiya. Kuma mun koma 'yan mi kenan. Allah Ubangiji ya sauke. Sai ka gansu ga su da su da maza wuri ɗaya a cakuɗe. Kala ana yi cikin gida, yanzu ma bakin gida ake yi, kowa zai hito, ga maza ga mata a taru. Babu mallama babu ɗaliba, bale kuma wadda ba ta karatu. Allah ya sauke. Don haka a yi ƙoƙarin hana su wajen cakuɗa da maza wurin biki ne ko kuma a'a a kasuwa ne wurin saye da sayarwa. Da yanzu matan aure in kasuwa sun yawa, wasu gari wa gari suke yawo. Mijin ya bata dama saboda ɗaya yana sarkin ragaye, tana taimaka mai a rayuwa. Don haka ran Alhamis tana iya cin ba da gishiri, in ta dawo Juma'a ta wuce mamman suka. Bai damu ba. Allah ya sawake. Ko kuma wai da hujja aiki, ma'aikaciya ce. To tunda ma'aikaciya ce sai ta je ta yi cakuɗa tsakaninta da maza. Allah ya sawake. Ko kuma da hujjar tahiya, duk wannan ya kamata a lura da su. Domin mace in an ka bata irin wannan dama tana cakuɗa tsakaninta da maza, to zai kai ta zuwa ga kwaɗawa zuwa ga abin da an ka hana. Saboda ita mace ba ta yi haƙuri daga namiji, don shi ne asalin halittarta. Kakanmu Annabi Adam alaihi salam daga awazarsa ta hagu aka ɗiba aka yi kakanmu Hauwa. Don haka mace ba ta yi haƙuri sai da ɗa namiji. Kamar yadda shi namijin an yi shi daga ƙasa, shi ma bai yi haƙuri sai ya lalabi ƙasan don ne arzikin shi yake. Ibn Kasirin yake cewa faɗin Allah ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa ay ar-rajulu qayyimun 'ala al-mar'a. Namiji shi yake tsaye wajen kula da mace, wa huwa ra'isuha, shugabanta ne, wa kabiruha, shi ababbanta, wal hakimu alaiha, shine mai alƙalinta, wa mu'addibuha, in te ba daidai ba shi yake tarbiyantar da ita, idza awajat, in ta karkace. Ke jawo matsayin mijinki a wurinki, Amma waɗannan sabbin tashin su fa abin da suke gani da su da mazansu duk ɗai, don haka suna iya kafaɗa da kafaɗa da mazajensu. Matan zamanin nan suna ganin mazansu ba ma wata kima suke a gabansu ba, wai ma taimaka ma mazan suke yi. Haka wannan daidai, wannan ba daidai ba ne. Bal ma akwai matan da ke ganin sun yi maza. Saboda me? Saboda sun shiga duniyar Turawa. Turawan nan sun wanke musu ƙwaƙwalwa, sai zamo gangan jikin ne kawai na musulunci, amma injimin na Turai ne. An ruɗe su da maganganu daban-daban, amma suna cewa what man can do, a woman can do better. Wai duk abin da namiji zai iya, mace ma za ta iya wanda ya yi shi. Kuma wallahi ƙarya ne. Ko gaskiya na? Wallahi ƙarya ne. Ɗaya daga cikin malamanmu, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa suna cikin tahiya sai suka ga wasu mata su huɗu cikin mota sun yi faci. Sai suka tsaya, suka ce, "Hajiya, lafiya?" Ce, "Mun yi faci ne." Ce, "Ah, babu sahiya?" Ce, "Akwai sahiya." "Ba jack?" "Akwai jack." "Babu sufana?" Ce, "Akwai." "To me ya hana ku kwanci taya?" Sai suka yi dariya. An gane yayi. Shine sai su malam sun ga fito, suka hidda jack, suka hidda sahiya taya, suka daga motar, suka kwance, suka canza tayar. Hajiya ta ce su malam, "Mun gode, mun gode." Sai malam ya ce, "To ya maganar futawa what man can do, a woman can do better?" Sai suka yi dariya. Ya ce da maza na su huɗu, ko ba jack, inda akwai lusufana, sai sun canza tayin nan, don za a iya samun uku su ɗage ta, ɗayan ya canza tayar. Amma ga su su huɗu, ga jack, ga komi, sun kasa canzawa. Don haka shirme ne. Namiji shugabanki ne, namiji alƙalinki ne, namiji mai miki tarbiyya ne. Abinda ake buƙata ki yi masa biyayya. Matukar dai abin da ya ce ki yi ba saɓon Allah ba ne, to ya kamata ki yi wannan abin. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa da nasi na Alqur'ani mai girma. Kuma duk lokacin da kice ke zaki zamo irin namiji, ba za ki zamo ba, kuma ba za ki dawo mace ba, za ki koma wata iri. Ko kalli matan da sun kama yadda kansu maza, ko da a lokacin siyasa, yanzu wani kallo ake musu? Su suna ganin kamar suna birgewa, amma duk kammalallen namiji da wata kammalallen mace kallon shashasha suke musu, saboda sun barar da matantakar su, kuma mazantakar ta ki karɓar su, kuma za ta karɓe su ba. Ai lalaci ne mace ta koma namiji, kamar yadda yake babban lalaci namiji ya koma mace. Dan daudu kenan. Allah shi mana tsari. Don haka ki ji tsoron Allah game da mijinki. Mijinki shugaba na gare ki, alƙali ne gare ki, mai ladabtar da ke ne. Lokacin da ki ba daidai ba, sai ki yi masa biyayya, matuƙar abin da ya ce ba sabon Allah ba ne. Akwai wata matashiya mai rawar kai, ta ga mijinta yana son ta, ita ko kullum gasa mai aya a hannu ta kai. Bala'in yau daban, na gobe daban, na jibi daban, kullum. Shi ko sai ya je irin direbobin nan daga Sokoto zuwa Lagos, ya je ya samu kuɗi ya kawo mata. Ya taɓa so mata sarƙa daga Lagos, ya saka ta cikin auduga. Duk lokacin da ya ɗan ƙara gaba sai ya buɗa ta, saboda ya faranta mata rai. Yana zuwa ya bata, ta ce, "Nawa ka siyo ta?" Ko godiya babu. Ya ce, 50,000 ne siyo ta. Ta ce, kuɗi bashi ma abin da ake ba mu ita na 25,000. Kullum cikin musiba yake da wannan mata. Shi ko an jarabe shi da santa. Ka san namiji mafi yawanci macen da wato yake wahala kanta ya fi girmama ta bisa ga da take wahala kan shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka iske haka ne. Shi yasa sai ya ce to ba matsala. Wata rana ya ce bari na san da zan mata. Ranar sai ya ce wance, ta ce na. Ya ce ina da aboki Lagos kuma zai yi aure, don haka ki shirya da ke za a bikin auren. Ka san su da san yawo kamar leda. Tana ta sauri ta shishirya, rana ta ya ɗauke ta a mota, ya kama zuba gudu, ya kama zuba gudu. Ka san hanyar Lagos, tana ta ganin haɗarori da bala'uka daban-daban, ta kwara kuka. Shi ko ya take mota, don Allah ka aje ne. Ce ina za a aje ki, ina gari yake nan? Ya kama gudu. Lai ko da an ka isa Lagos, da amai da masassara, da sai da an ka sa mata ruwan jiki. An kwana biyu, ta kwana guda ta ya ce to an gama melody. Ta ce ba ka ce biki akwai bai? Ce ba wani biki, ki dawo. Ta ce wala ba motar ka ba. Dole sai aboki ne ya ɗauko ta ya dawo da ita.
Suna dawowa gida ya ce to ki ga bala'in da muka shiga, kuna nemo muku kuɗi, kuna nan zaune kuna cikin iskan fanka kuna muna wulakanci. Ce mai gida do abin da ni muka ka yahi min. Abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu. Muna da tambayoyin da ya kamata a ce mun tsaya mun ɗan karanta wasu daga cikinsu. Ƙara mu ɗan buɗe mana, ina ne masu ke? A ga suna wannan sirri na hukukata. Ina ganin ga sunan ku da 100 na biyar bana kana. Sai kai ka jaye mana hitilar ko? Bari mu karanta ko da tambaya biyu. Dan dago hitilar. Wannan yake tambaya, ni ce ke aure da matata, namiji ne kenan, kuma ina son in ƙara auren wata mata, kuma ‘yar uwata ce, ‘yar uwarta ce ga mamarta, wato matarsa ta farko kenan ko? ‘Yar uwarta ce ga mata ce ta farko, ma'ana wanda yake son ya aura akwai alaka tsakanin ta da matar farko. An gane ko? Wajen uwayensu maza suna da alaka tawa da ƙani. To malam, shin babu laifi? Kamar yaya alaka tawa da ƙani? Ana ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya? In dai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya haramun ne a yi aure. To in dai uwayensu suna da alaka tawa da ƙani, wannan ya halatta ka aure ta. Ai ba su cikin waɗannan matan da an kali sau waɗanda suke haramun ne mutum ya aura. Cikin hurrimat alaikum ummahatukum ai mun karanta ko? Sai dai kawai ka dubi abin da ake kira maslaha. Wannan fa ban ganin ta sosai ya jaye hitilashi. Assalamu alaikum malam. An sha ruwa lafiya. Malam, ina tambaya yawa shine menene hukuncin wanda bayin sallah sai ga azumi? Jama'a akwai irin waɗannan fa. Wallahi ana samu musamman cikin matasa maza waɗanda ba su sallah sai ga azumi. Kuma da azumi ya wuce sun faka sallah. Wannan shirme ne, ruɗu ne, takwalci ne. Da azumi da sallah da haji da zakka da furta kalimar shahada rukunai ne guda biyar na musulunci, kuma kowane rukuni zaman kansa ya kai. Ana fahimta ko? Don haka dole ka yi sallah kuma dole ka yi azumi. Wai yana sallah ne domin a karɓi azumin shi. Da azumi ya wuce an karɓa shi kenan ya bar sallah. Wannan ya shiga cikin faɗin Allah da yake cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Bone ya tabbata ga masu sallah. Suwaye? Su ne waɗanda suke rabkannuwa game da sallar su, ba a cikin sallah ba, game da sallar su yi wata ba su yin wata, ko kuma suna wulakantar da sallar. Wasu ma suna ganin mai irin wannan kamar ma ya hita addinin musulunci. Duba da hadisin da yake cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar. Alƙawalin da yake tsakaninmu da su sallah, duk wanda ya barta ya kahirta. Kaga ya kamata ka ji tsoron Allah madaukakin sarki, kamar yadda kake azumi kai sallah haka nan. Sannan duk wanda ya wulaƙanta sallah bai da rabo a wurin Allah. Kuma duk wanda baya sallah ya zo yana yin ta wai cikin azumi saboda azumi, to fa azumin nashi ba na ƙwarai ba ne. Domin duk wanda ya riƙe sallah da kyau za ta ingiza shi zuwa ga yin azumi, za ta ingiza shi zuwa ga dukkan yin ibadu waɗanda suke dole. Shi yasa ma ta zamo farkon abin da za a yi bincike ranar tashin alkiyama, da ta yi kyau kuma duk abin da zai biyo bayan ta yayi kyau. Allah ya sa mu dace. Ce malam, da mata an sha ruwa lafiya, ni ce da ko bayan haka ni ce dan Allah misa ina zaune da aboki lafiya, amma duk lokacin da na yi magana sai ya tozarta ni. Wannan anya aboki ne? Domin ya ce aboki ana nuna sadaka tsakanin kenan. Shi ko abokinka shine yake gaskata ka, ba wai ya shaku dangane da magana ka ba, da ka faɗi ma gaskiya ne, saboda mi ya zaɓe ka abokin rayuwa. A wata ai addini ce.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ya kalli wanda zai addinin shi da shi. Kaga in dai abokinka na muzanta ka, to ba abokinka ba ne, akwai wani abu da yake tsakaninku. In ko abokinka ne yana muzanta ka, to tsaya, me dalilin wannan muzantawa? Yana yiwa kai mai kuɗi ne, shi talaka, amma kuma ka bar shi cikin talauci, ba ka taimaka mai. Kaga da kayi magana ya ce kai a dai nazari, kaga sai ka gyara, ko ba haka ba? In kuma duk ba haka ba ne, to kuma sai ka je ka same shi ka ce wani wai ga soyayya tsakanin mu, amma muna hira a majalisa sai in ga kana son muzanta ni, wai akwai wani abu ne halal? Kaga sai ku shirya tsakaninka da shi a gyara. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Musulman ne ƴan uwan juna ne, suna gyarawa ne tsakanin ƴan uwan tako. Mai bi mu ta ƙarshe, assalamu alaikum, barka da shan ruwa. Malam, menene hukuncin wanda ga su ga masallaci amma ba su zuwa, sai dai su je sai dai su yi sallah nan inda suke? Wannan wallahi wata musiba ce da ta same mu. Ga masallatan ne an gina domin a raya, amma sai ga ruhunan mu nan muke sallah, majalisun mu nan muke sallah, ba mu ya daddagawa. Inda wannan ba daidai ba ne. Allah yana kallon ɗakunansa, mafi alkhairin gidaje a bayan ƙasa, kuma yana kallon masu raya su, kuma zai musu albarka a rayuwa. Me yasa ba musu wannan albarka? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin akwai lada mai tarin yawa daga wanda zai taso daga inda yake zuwa masallaci. Duk lokacin da ya daga kaba sai an kankare mai zunubi, a yana azawata sai an rubuta masa lada har ya zo masallaci. Har an samu wato zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina akwai wasu filaye kusa ga masallaci, sai Banu Salama sai suka dawo wurin saboda mi wato su zama kusa ga masallaci. Da labari ya kai ga manzon Allah sai ce diyarukum tuktabu atharukum, ku yi nesa nesa, ku ƙara nisa daga masallaci, tsawon inda kun ka zo zuwa masallacin rubuta muku ake yi, lada kuke ta samu. Haka kuskure ne mu bar masallatan nan Allah mu raya runhunan mu. In haka nan ne to mu ruguje masallatan nan, ko ba haka ba? Ana gina masallaci ne domin a raya shi. Yanzu kalli wannan masallaci, Allah ya saka mu wanda ya yi shi da alkhairi. Yanzu kawai sai a bar shi tunda muna da ruhuna nan da can da majalisa nan da can, sai mu koma cikin su. To ina amfanin gina masallacin kenan? Da haka masu imani a raya masallacin nan Allah madaukakin sarki, a yi kiran sallah a cikin su, kuma a zo a raya su da sallah da haskakawa da kansasawa da kuma tsafta. Tambaya ta ƙarshe, malam mutum yana da ko? Malam mutum yana da budurwa, to fa yana sai mata kayan buɗe baki, ya halatta? To mu ban ta mu Hausa in an ce budurwa me yake nufi? Wadda aka yi engagement da shi za a yi aure? Ita ce? Ba ita ba ce? A to kai kana haramun ma kana tambayar wani hukunci na daban. Ina alaka tsakaninka da 'yan mutane? Allah ya sa ubanta ya ganka ya zo mutumin kirki na kuma wallahi kashi ya kamata su baka. Allah ya sauke. Alaka banza tsakaninka da 'yan mutane kuma wai kana magana ya halatta ka sai mata. Ka sai mata mi? Ai wannan alakar ya kamata ka karanta. Ka yi tambaya dangane da ita. Wai ya halatta in aje wata ina soyayya da ita kun ba aurenta zan yi ba? Ce haramun ne za ka yi, wallahi bai halatta ba. Kuma in ka ci gaba da yi za ka ga abin da baka so, domin sai an yi da taka. In ma ka ce kana ji da ƙurciya, lokaci yana zuwa za ka haihu, abin da ka yi mai ƴarka, abin da ka yi mai ƴan mutane, wallahi sai ai mai ƴarka. Misali ya gabata, tarihi ya yi ta tabbatar mana da wannan. Akwai wani bawan Allah mazinaci ne, amma kuma yana ba da cikakken kulawa da ‘ya'yansa mata, saboda yana da dukiya. Zaka duk inda za su, wansu ko kanan suke ɗauka su a mota su ƙare kuma su dawo. A unguwar ya taɓa yi ma 'yan mutane cikin banza a unguwar, amma kuma shi ya tattare nashi ya aje, ya ɗauki ƙwaƙwaran mataki game da su. Ran nan sai ga 'yarsa babba da cikin shege, aka tsare ta. Waye miki shi? Ki faɗi ko mu kashe ki wallahi. Me amfanin samun ki? Sai ta ce ina ƙawarta da take zuwa da hijabi. Ce eh, ce ai ba mace ta ba namiji na.
Allah Ubangiji ya yi mana kurakuranmu, Allah ya kare mana mutuncinmu da dukiyanmu, Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya. Allah muna roƙonka dan sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka, wannan yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa, Allah muna roƙonka Allah ka sassauta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.